Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraro, barkanku da shan ruwa, fatan mun sha ruwa lafiya. Indo a Birni, kashi na 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mustapha kuma bayan ya yi wankan tsarki da ya dawo ya kwanta tare da rufe idanunsa. Wurin buɗe idanunsa ya domin ko yana rufe idonsa. Hoton Indo yake gani tsaye gabansa tana gaban shi. Ƙara rufe idon nasa ya yi, still dai Indo ce yake gani. Wani irin dogon tsaki ya ja tare da tashi ya zauna tsakiyar gadon yana riƙe da kansa. Kusan wannan daren zan ce Mustapha bai yi bacci ba. Haka ya ƙarashe shi cikin tunanin Indo, domin ko ita ce ta kwana tana yawo cikin ƙwaƙwalwarsa. Washe gari da safe Indo ta wartsake ta farka, ba tashi cikin wata damuwa ba, duk da dai abin da Momi da Mustapha suka mata. Yana zaune dam cikin ranta, bata kuma yadda ta haɗu da Momi, Mustapha da Habib ba. Ta kama hannun Zara suka gudu, direba ya kai su gidan Antoni. Da yamma ko aka zo aka ɗauki Zara zuwa gidan gwamnati. Nan da Habib yake jajen Indo ne Hasina ta sanar da shi cewa ta koma gida tun da safe. Habib ya jawo shin komawa Indo ba tare da ya sa cikin idanunsa ba. Da daddare Daddy gaba ɗaya ya haɗa iyalan nasa yana musu faɗa game da rayuwar aure. Sai da Daddy ya gama faɗa sannan Momi ta yi nata. Ƙarshe suka sa musu albarka kafin kowa ya shige da matarsa cikin gidansa. Fat ɗin ya nasu ya yi mugun kyau. Ita da komai ash colour suka sa mata cikin gidan nata. Ita kuma Hasina suka sa mata pink and purple color. Habib ne da ke zaune da matarsa ya furta, "Alhamdulillah, yau rana ce mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwata. Ranar da Allah ya sa na ganki cikin gidana a matsayin matar aure." Murmushi ɗauke bakin Hasina ta ce, "Tabbas Allah shine abin godiya da ya haɗa masoya biyu ƙarƙashin inuwar aure ɗaya wanda suka zuwa suna ƙaunar junansu. Ina roƙon Ubangiji na ya bar ni ikon maka biyayya har ƙarshen rayuwata. Bana fatan Allah ya nuna min ranar da zan saɓa maka." Murmushi Habibu tare da cewa, "Amin ya Allah. Yanzu sai ki tashi waje mu yi alwala mu sallah raka'a biyu mu gode wa Ubangijinmu." Tashi Hasina ta yi ta shige toilet ta ɗauro alwala kafin shi ma Habibu ya shiga ɗauro tasa alwala. Sallah suka yi raka'a biyu kafin Habibu ya kama goshin Hasina yana jero addu'a. Bayan ya gama addu'an ne ya mata wasu 'yan tambayoyi game da addininta. Kuma alhamdulillah Hasina ta amsa su. Sosai Habibu ya yi farin cikin yadda Hasina ta san addininta sosai. Shirin bacci suka yi suka kwanta. Cikin dare Hasina ta ji kamar ana lalubarta. A hankali ta buɗe idanunta. Cikin dim light ɗin da ke ɗakin ta ga Habib ne, domin kuwa ya yi nasarar raba ta da 'yan rigar da ke cikinta. Daren rana Hasina ta sha wuya. Hannun Habib, daman an ce duk wayan amarya sai ango ya sha romanta. Rauda ko tun da suka shigo cikin fat ɗin nasu suka rabu da Mustapha, domin ko a falo ya bar ta wuce bedroom ɗinsa ba tare da ko ya ko kalle ta ba. Zama Rauda ta yi falon tana jiran ko Mustapha zai shigo. Har 12 shiru babu labarin Mustapha. Har bacci ne ya ɗan sace ta ta yi ta farka. Babu Mustapha. Tashi ta yi niyyar ta shiga bedroom ɗinsa. Har ta fara tafiya sai kuma ta yi tunanin kar ta shiga ya mata wulaƙanci. Baya ta dawo tare da neman nata bedroom ɗin ta shige. Zama Rauda ta yi bakin gadon tare da sakin wani marayan kuka. Sosai take kukan domin ko baƙin ciki ne cika mata zuciya. Wai a ce first night ɗinta ya zo mata cikin baƙin ciki. Mijin da take so take ƙauna shine ya ɓata mata ranta na farko gidan miji. To sai Rauda ke kuka tana baƙin cikin inda wannan ranar da ta daɗe tana jira ya zo mata haka. Tabbas bacci ɓarawo ne, amma wannan daren bai yi nasarar sace Rauda ba. Kwana tai tana shan kuka. Shi kuwa Mustapha ya manta da wata halitta. Shi kuwa Mustapha ya manta da wata halitta Rauda cikin gidan. Yana shiga bedroom ɗin nasa toilet da shige ya watsa ruwa, daman babu wani abokin da suka gayyata ya rako. To kaɗan suka taho da matan. Bayan ya shirya tsaf cikin shirin bacci, ya jawo system ɗinsa. Ya zuma sosai akan system ɗin kafin ya kashe tare da tura ta gefe ya kwanta. Yana kwanciya kuwa sai Indo ta fara yawo cikin idanunsa. Tun daga rayuwarta na ƙauye har zuwa yanzu, shi kadai yake murmushi tare da ƙanƙame filo yana zuwi. A fili ya furta cewa, "Kai ta kina mugun kyau idan kina cikin firgit." Mirgina ya gefe yana riƙe filo a ƙirjinsa. Ya ci gaba da cewa, "Alhamdulillah, bishiyata ta girma tunda har ta fara fidda reshe. Burina ya cika na ganin Indo ta yi hankali. Sai kuma yanzu na sa miki ido game da kowane namiji. Domin ke ɗin mallaka ta ce tun ba yau ba." Murmushi mai sauti yana tuno sanda ya kai wa Inna ziyara ran da zai dawo. Gudun da Indo take tana cewa, "Ya Mustapha, dan Allah kar ka tafi, ban gaji da kallon ka ba. Ya Mustapha, kibiyar son ka ta soke ni." Kabir dai murmushin ya yana cewa, "Abin da ya hana ni sauraron kowace mace kenan duk da lalurar da nake tare da ita. Domin ni naki ne kai kaɗai ba tare da wata ba." Mustapha kwana yana shauƙin Indo har mafarki yayi suna saduwa. To sai kuwa ya samu farin ciki wannan bacci, domin kuwa ta jiyar da shi daɗin da bai taɓa ji ba cikin wannan mafarkin. Yayin da Rauda kuwa ta kwana cikin baƙin ciki. Washe gari da safe Rauda tana idar da sallah asuba ta fara gyaran gidanta. Domin kuwa Rauda fannin iya girki da tsafta gwana ce a wannan fagen. Fes ta gyara gidanta, kicin ta shiga da niyyar ɗaura girki. Ta ga gas ɗin ba a ɗura masa gas ba. Gashi kuma electric ɗinta ba a yi mata setting ba. Dole ya sa Rauda dawowa falo ta zauna ba don taso ba. Mustapha bai fito ba sai ƙarfe 11. Cikin shirin aiki ya fito hannunsa riƙe da ƙaramar jakar aikinsa tare da key ɗin motarsa.
Knocking suka ji ana yi a ƙofar falon. Mustapha ƙofar ya nufa tare da buɗewa. Ishak ne sai hannunsa riƙe da basket na abinci. Waje Mustapha ya bashi ya shige, sannan shi ma ya dawo falon. Gaishe shi Ishak ya yi, Mustapha ya amsa yana dariya tare da cewa, "Autan Momi, ina Sharifa ɗin na ganka kai ɗaya?" Dariya Ishak ya yi tare da cewa, "Autan Momi, ina Sharif ɗin na ganka kai ɗaya?" Dariya Ishak ya yi tare da cewa, "Tare muka zo, ya yi part ɗin ya Habib zai miƙa masa abinci. Ni ma yanzu zan tashi na shiga can ɗin." Kallon Rauda ya ce, "Anti Rauda, ga abincin, Anti Rauda, ga abincin," in ji Momi. Murmushi Rauda ta yi ta karɓa tare da cewa, "Ka ce wa Momi mun gode, idan ka je ka gaishe min da Sharifa." Da to Ishak ya amsa tare da tashi ya fice daga part ɗin nasu. Duban Mustapha Rauda ta yi ta ce, "Sannu da fitowa, ina kwana?" A taƙaice amsa mata da cewa lafiya, yana ƙoƙarin fita. Ganin fita zai ya sa Rauda cewa, "Ya Mustapha, ba kai breakfast ba za ka fita?" Bai kalle ta bai ce, "Ba na buƙata, ko kin ga na miki kama da wanda yake jin yunwa? Ko na ta buƙatar abinci daga wajenki?" Wuri za mu kai Rauda ta alama a'a. Shi ma bai ƙara cewa komai bai fice. Rauda ta yi ƙoƙarin dakatar da Mustapha ba daga fitar da zai yi ba, duk da bata ji daɗin fitar tasa ba, amma dole ta shiru gudun kar ta yi magana ya zage ta. Dafe kanta ta yi, hawaye yana ƙoƙarin zubo mata, ta sa hannu ta goge, tare da dafe kanta tana addu'a Allah ya kawo mata sauyi cikin rayuwar aurenta. Tana son Mustapha kuma insha Allah za ta yi ƙoƙarin ganin ta dawo da hankalin mijinta gare ta. Da wannan tunanin Rauda ta wuni. Su kuwa Asina rayuwarsu suke cikin farin ciki da mutunta juna, suna matuƙar son junansu. Habib ya ɗauki hutun aiki har na tsawon sati 2 domin ya ci amarcinsa. Kai dai duk wannan cin amarcin da Habib yake, Indo tana maƙale cikin zuciyarsa, da ita yake kwana yake tashi, haka kuma kullum yakan yawan damun Hasina da zancen Indo. Ba ta kawo komai cikin ranta, haka take biye masa. A kwana a tashi babu ya wajen Ubangiji. Yau satin su Mustapha 2 da aure, yayin da kuma Rauda san ba ta samun farin ciki. Kullum cikin ɓacin rai take cikin gidan. Ko sau ɗaya ko Mustapha bai yi tunanin shiga ɗakin Rauda ba. Ma'ana babu wata alaƙa aure da ya taɓa shiga tsakanin. Tana zaune ne kowa yana raka sa cikin gida. Ko da wasa ko Rauda ta shiga sabgar Mustapha, ranar za ta shiga uku. Wani zai yana ci mata mutunci. Haka Rauda take zaman haƙuri cikin gidan. Bata kuma taɓa tunanin gaya mami halin da take ciki ba. Indo ko yau baki har kunne. Sun kammala zana jarrabawar barin secondary school, wato NECO. Cikin dariya Indo ta dubi Zara ta ce, "Gaskiya har yanzu ba a zo ɗauka ta ba. Kawai ki wuce, don gaskiya yau ba zan bi ki ba. Dole zan jira a zuwa ɗauke ni." Dariya Zara ta ce, "Ai kuwa ni na tafi, sai mun yi waya kawai. Ni kenan, ki gaishe da mamma, sai na zo." Zara bata jima da tafiya ba Habib ya shigo cikin school ɗin. Tun daga nesa ya hango ta tana tsaye ta harɗa hannunta a ƙirji. Har gaban ta ya je ya yi parking. Buɗe mota yana dariya. Sai yanzu Indo ta lura da Habib, domin kuwa bata ɗago kanta ba. Bare ta ga ya yi parking, sai da ta ji ƙamshin turarensa ne sannan ta fahimci ya Habib ne. Murmushi ta yi tare da cewa, "Ango, ka sha ƙamshi, kai ne tafe?" Murmushi Habib ya tare da cewa, "Ba kin manta da ni ba tun da kika koma wajen Anti Hindu? Shigo mu wuce." Shiga Indo tai tana dariya ta ce, "Ai Habib, ko ban manta da kowa ba zan manta da kai ba cikin rayuwata. Ya Habib, ina Anti Hasina, tana lafiya? Ban sani ba tun da kin ƙi zuwa gidanmu. Ita ma ta yi fushi da ke tun da aka yi auren nan baki taɓa zuwa wajen mu ba." Ya Habib, ba wai na ƙi zuwa ba ne. Allah ban san na je ne Anti Hasina ta ce sai na je wurin sarkin muguntar nan. Allah ya Habib, na sani ganin ya musu ba na son sa, na tsane shi. Zaro ido Habib sai kuma ya murmushi yana ɗago wata ƙaramar leda tare da cewa, "Kin gani, ba wannan ba. In bar ki alƙawarin ki." Tare da ciro wani ƙaramin gift ya buɗe. Zobe ne mai kyawun gaske, an yi masa kwalliyar love. Cikinsa kuma an yi rubutu da A and H. Ya miƙa mata tare da mata umarni da ta saka. Karɓa ta ta saka tana murna, sannan ta buɗe ledar da ya bata. Waya ce mai kyawun gaske daidai ƙirar Infinix Hot H. Sosai Indo take dariya tana murnar wayar da Habib ya bata, domin kuwa tana mugun son waya. Kallon Habib Indo ta cikin dariya ta ce, "Ya Habib, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ya Habib, kai min abubuwan alkhairi da yawa cikin rayuwata. Kai ne mutum na farko da ka fara kawo min haske cikin rayuwata. Har abada ba zan taɓa mantawa da alkhairin ka gare ni ba. Ina roƙon Ubangiji na da ya bani ikon kyautata maka nima. Duk da na san ba zan taɓa biyan ka abin da kai min ba." Sosai Habib ya ji daɗin yadda Indo ta farin ciki da wannan kyautar da ya bata. Murmushi ya cikin jin daɗin ganin farin ciki kwance fuskar ta ya ce, "Kar ki ƙara min godiya don na miki wani abu. Haƙƙi ne a kaina na yi miki. Ni dai fata na kar ki taɓa cire wannan zoben da na hannunki. Ni dai fata na kar ki taɓa cire wannan zoben da ke hannunki. Domin ko yana da matuƙar muhimmanci a rayuwata. Ke ba za ki gane muhimmancinsa ba sai nan gaba kaɗan. Ki min alƙawari cewa duk sanda na sanar da ke manufata ta baki wannan zoben, za ki amshi buƙatata. Ki min alƙawarin cewa ba za ki kula kowane namiji ba da sunan soyayya." Dan gaban Indo ya buga, domin ko ita yanzu ba yarinya ba ce da za ta kasa gane manufar wannan maganar da Habib ya mata. Tabbas idan ta fahimce shi daidai, ya Habib yana son ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta maimaita cikin zuciyarta. Don kuma tabbas zarginta idan ya kasance gaskiya, to da wani ido za ta kalli Anti Hasina? Wata zuciyar ce ta ce mata, Ina, ba ma haka ba ne, ya Habib ba zai taɓa son ki ba. Kawai ya Habib yana son ya kin mayar da hankali ne akan karatu. Shi yasa ya ce kar ki kula kowane namiji. Na san ya Habib ba zai taɓa sona ba, domin ko ni ɗin ba ajinsa ba ne. 'Yar ƙauye wacce ta fito daga cikin ƙauyen ƙayo ba zai taɓa sona ba. Kawai so yake ga rayuwata ta inganta. Har yanzu irin ta bai ganin mata irin zoben da ya bata shi ba akwai a nasa hannun ba. Habib ne ya katse mata tunanin da cewa, "Kin yi shiru ƙanwata, baki bani amsa ba." Rasa me za ta ce masa ta yi. Habib ne ya katse mata tunaninta da cewa, "Kin yi shiru ƙanwata, baki bani amsa ba." Rasa me za ta ce masa ta yi. Domin kuwa tana mugun jin kunyar ƙin yadda da buƙatarsa. Tana kuma tsoron ta amincewa buƙatar sai zama mata matsala daga baya. Wani dabara ne ya faɗo mata cikin ranta kafin ta ce masa, "Ya Habib, babu kyau ɗaukar alƙawari saboda kan wata rana a samu matsala mutum ya kuskure wani abu guda ɗaya daga ciki. Kaga sai Allah ya kama mutum da wannan alƙawarin. Domin shi alƙawari ba abin wasa ba ne, abu ne mai girman gaske. Ya Habib, insha Allah zan kiyaye wannan dokar taka. Zan kiyaye sosai, amma sai dai ban ɗauki alƙawari ba. Zan dai ga na yi ƙoƙarin kiyayewa." A jiya zuciya Habib ya soke, sai yanzu ya ƙara tabbatar da cewa Indo ta hankali ba Indon da ya sani wani a baya. Sai yanzu ya gane cewa Indo ta san addinin ta yadda ya kamata. Tabbas ya ji daɗin yadda ta yi masa bayani, ya fahimce ta. Duban ta ya cikin murmushi ya ce, "Shikenan, Allah ya baki ikon kiyayewa." "Amin ya Habib, na gode sosai." Sun dan jima suna hira kafin Indo ta shiga cikin gida, shi kuma Habib ya wuce. Dab da za su ta shiga ɗaki ta ji muryar Anti Hinda tana cewa, "Ke Nana," da ke haka take kiranta da shi. "Ina kika jima haka? Lokacin tashin kwari ya wuce. Direba ya je school ɗin bai ganki ba. Kin san hankalin mu ya tashi ni da abban ku. Ummi, ya Habib ne ya ɗauko ni. Mun jima da shi a compound ɗin gidan nan. Ina ga saɓani muka yi da direba, kuma shi ma direban ai na jira sa bai zo ba har ya. Ai na jira sa bai zo ba har ya Habib ya zo." "Okay, to maza ki haura ki cire uniform ɗin. Ki zo ki ci abinci. Abban ku tun ɗazu yake jiran ki. Yana sama, ki je ki sanar da shi kin dawo." Tana dariya ta ce, "Yanzu ko Mommy, daman ni ma ina son ganin Abba. Zan nuna masa wani abu." Murmushi anti Hinda ta yi ta ce, "Za ki nuna masa wani abu ko za ki karɓi kuɗin shopping ƙarshen wata ya yi kayan make-up ya yi low?" Dariya Indo ta yi ta shige bedroom ɗinta da gudu tana cewa, "Ammi, babu ruwanki, tsakaninmu da Abba mun fi kusa." Dariya ita ma anti Hinda ta yi kafin ta ce, "Ai da ban ce da ruwana ba bare na ji kunya. Na ga alamar yanzu sau kuke ku haɗe min baki cikin gidan nan." Dariya kawai Indo ta yi kafin ta wuce ɗaki. Rayuwa gido yake yi yayin da rana suke koma awanni, awanni ke koma kwanaki, kwanaki ke koma sati. Sai Indo result ɗinsa ya fito, kuma alhamdulillah ta yi nasarar samun 9 credit. Result ya yi kyau sosai. Kowa ya yi murna da wannan result ɗin, musamman Daddy da Abba. Kwatsam lokaci ɗaya koma su Anti da Egypt ya taso cikin gaggawa. Anti da Abba sun yanke shawarar cewa za su tunkara Daddy da zancen ya ba su Indo su koma Egypt da ita, idan ya so sai ta yi joining ɗin university ɗin ta can Egypt. Da wannan shawarar suka yanke cewa za su je su samu Daddy domin suna matuƙar son zama tare da Indo. Anti da ta yanke shawarar cewa satin gaba kafin su koma Egypt za ta ɗauki Indo su je da Sina. Kwance yake bisa cinyarta, taɗi cike cikin so da ƙaunar juna tare da mutunta juna. Domin kuwa suna matuƙar son junansu, hakan ne ya ba su damar samun kyakkyawar alaƙa tsakaninsu. Cikin so da ƙauna ta dube shi ta ce, "Sweetie na, gaskiya na fushi sosai da ƙanwarka. Har na yi 5 months cikin gidan nan. Ta ki zuwa, kai kuma ka hana ni zuwa gida. Gaskiya na yi missing ɗinsu sosai. Please ka bar ni mana. Ko da daddare ne na je shaf shaf na gansu na dawo." Murmushi Habib da ke kwanciya ɗaura kansa bisa cinyar Hasina tare da cewa Murmushi Habib da ke kwanciya ɗaura kansa bisa cinyar Hasina yayi tare da cewa, "To ina ga dai wannan ƙanwar ta ba zuwa gidan nan za ta yi ba. Don wallahi kullum na mata zancen nan sai ta fara min kwala-kwala. Ita a dole ba ta son zuwa ta haɗu da ruranta Mustapha. Ki haƙura da zuwa gidan nan tukunna sai nan gaba kaɗan." Murmushi sosai Hasina ta ce, "Lallai Indo ta sa kanta aiki. Ni fa ina tunanin akwai abin da ya haɗa ta da ya Mustapha ranar dinner. Akwai abin da ya mata tun ranar na fahimci ba ta son ƙara haɗuwa da shi. Amma dan Allah sweetie na ka taimaka ka jawo min Indo cikin gidan nan ko da ƙarfi ne tun da ka hana ni zuwa." Dariya sosai Habib shi ma yi tare da cewa, "Har da ƙarfi zan jawo ta? To kin manta cewa shalele na ce. Bare jawo ta a hankali ban da ƙarfi kallon ban san shalele na ta sha wahala." Dariya Hasina ta ce, "To mai shalele, jawo ta a hankali. Ni fa gani ma nake kamar da bi tsakaninka da Indo. Ko dai za ka ƙara 'yar gida gida ne? Kaga shi kenan, ga ni ga ƙanwata kusa mu zauna abin mu." Dan ƙirjin Habib ya buga, cikin zuciyarsa yake cewa, "Kadda Hasina ta gano abin da yake cikin zuciyata. Kai ina da za ta gane ba, domin soyayyar da nake yi wa Indo ba ta yi ƙarfin da za a gane ta cikin sauƙi haka ba. Kawai ta faɗa ne cikin wasa." Kafin ya mai da dubansa gare ta cikin wasu yana dariya ya ce, "Idan kina buƙatar haka, ainihin a wajena babu laifi. Kawai sai ki je ki nema min soyayya ƙanwata, kin ga shikenan na zama ɗan gata. Na sa ƙannena a tsakiya nake kallon ku ina walwala."
Murmushin yaƙi Hasina ta yi, domin ko ita tuntun ta gama ganiya cewa Habib son Indo yake. Cikin rashin nuna damuwa ta ce, "Ai ba zan je ka amsa cewa kana son ta kaga idan ban je na nemo maka soyayyar ta ba. Na san kuma da wuri za ta amsa, domin kuwa mijina ajin farko ne, babu macen da za ta ce ba ta son sa. Na san kuma mijina mai adalci ne akan komai. Dole kuma na so abin da mijina yake so, domin farin cikinsa shine na." Ta ƙarasa magana tana murmushi tare da kanne masa ido. Sanyi ƙarin jikin Habibu ya tare da jin wani irin kunya Hasina. Tabbas Hasina matar so ce, ita ce ake kira da matar rufin asiri mai danne damuwarta domin farin cikin mijinta. Hanya kuwa zuciya ta kin min adalci da ke neman ranar da matata mai ƙwanan kunin farin ciki na. Tabbas da ana iya cire soyayya da ƙarfi cikin zuciya, to da na cire soyayyar Indo cikin zuciyata. Domin kuwa Hasina bata cancanci kishi da Indo ba. Tashi Habibu ya daga cinyar Hasina yana cewa, "Wato ko kishi na ba ki yi, shikenan sai ki ɗebi ƙafa ki je ki nema min soyayya saboda ki nuna duniya ba kya sona. Shikenan ai na gane matsayina a wajen ki tunda har neman kai kike da ni." Yana gama faɗin hakan ya wuce bedroom ɗinsa yana haɗa fuska, shi a dole ya ji haushin matarsa ta ba ta kishinsa. Murmushi Hasina ta yi tana yafe ƙirjinta. Cikin zuciyarta take cewa, "Na fi kowa kishin ka mijina. Sai dai soyayyar da nake maka ba zai sa na tauye maka haƙƙinka ba. Ina maraba da duk abin da zaka kawo a matsayin kana son sa. Zan kuma taya ka son sa ko da zuciyata ba za ta so hakan ba." Tashi ta yi tare da shigewa kici ita ma domin gabatar da abincin rana. Zaune take ta haɗa uban tagumi, ta yi baƙi ta rame, ba ta da abin yi, kullum sai tunanin rayuwar aurenta da sun ba ta jin daɗin sa. Anya ko Mustapha yana tsoron Allah, wani irin ƙiyayya yake mata? Ba ta masa gwaninta, komai tai a kushe yake. Kullum yana cikin mata faɗa, anya ko ba za ta sanar da manya halin da take ciki ba, ko za ta sami mafita? Sai kuma wata zuciyar ta ce mata, a haka ki fara sanar da ita da ko ba ta da wata mafita wadda ta wuce da wajen malamai, ki yi haƙuri ki ci gaba da zama da mijinki a haka har Allah ya kawo miki ƙarshen wahalarki. Tana cikin tunanin ne ta ji muryarsa yana cewa, "Ke, an kawo ki cikin gidan nan ne domin ki share gindi ki zauna? Tashi ki fita ki wanke min mota ta, ta yi datti, ina son zan fita yanzu. Maza na baki 30 minutes, kuma wallahi kika haura ko da 5 minutes ne, za ki gane kuranki a wajena. Ba dai kin ce aure na ke zaɓa ba? Dole kuma ki bauta mai shashasha mai ya kawai." Rintsa idon ta Rauda ta yi da ƙarfi, wasu zafafan hawaye na gudu bisa fuskar ta, tana jin wani irin zafi cikin ƙirjinta. Kafin ta buɗe idanunta tana duban Mustapha ta ce, "Haba ya Mustapha, ga masu wanke motoci cikin gidan nan, ni kuma me zai haɗa ni da wanke mota? Yanzu fa na gama maka wanki na share compound ɗin gidan nan, yanzu na zauna ko hutawa ban yi ba. Kuma yanzu ka ce na je na wanke, idan mutane suka shigo suka ga ina wankin mota, to me zan ce musu? Gani nake kamar ba mutunci na ba ne." A fusace Mustapha ya yi kan Rauda yana cewa, "Uban waye ya tilasta miki aure na? Daman an faɗa miki cewa kina da mutunci ne? To bari ki ji na gaya miki, duk abin da na kasance nawa ne cikin gidan nan dole ne sai kin bauta masa. Domin ko ke baki da wani bambanci da karen cikin gidan nan. Kin ga kuwa ai shi kare bai da mutunci, don haka babu ruwana da wani amsar da zaki ba mutane. Ki fice ki je ki wanke min mota ta, zan fita kafin ki halaka ni. Wallahi ne miki ɗan banzan duka, kuma ki wanke dole. Ai daman na sanar da ke cewa zaman kabari sai ya fi miki wannan zaman gidan. Kika ce kin ji kin gani. Mun ga kuwa ke kike jawo kanki." Sanan ganin Mustapha ya sa Rauda ficewa daga falon cikin takaicin abubuwan da Mustapha yake mata rashin mutunci, ko kunya baya ji. Wajen motar ta nufa tana zubar da hawaye, tana fita shi kuma ya jawo system ɗinsa. Pictures ɗin Indo ne wanda Habib ya taɓa ɗaukarsa sanda ya je da sai ya turo masa ta WhatsApp tare da bidiyo. Murmushi ya sake yana duban picture ɗin tare da danna bidiyo. Dariya sosai Mustapha yake yana kallon shiru ta Indo na da. A fili ya furta, "Mashi tura, ina matuƙar ƙaunar ki, haƙiƙa son ki ya daɗe cikin zuciya da tsoka. Tabbas ke ce rayuwata, na san kuma ke ma ni ne rayuwarki, domin ko na san koyaushe ni ne maƙale cikin zuciyarki. Kina min son da ba ki yi wa kanki, ni na san wannan. Lokaci kawai nake jira na bayyana miki soyayyata. I love you, Shatu." Ya ƙarasa magana kamar wacce Indo take kusa da shi yana cikin ya ƙarasa magana kamar wanda Indo take kusa da shi yana cikin murmushi, cikin shauƙi da annashuwa. Ita ko Rauda da Allah ya taimake ta har ta gama wanke motar babu wanda ya zo wajenta sai mai gadi. Cikin sauri ta shiga cikin falon. Sanda ta isa dab da shi ta ce, "Ya Mustapha, na gama wankin motar." Yana jin ta yi shiru bai kula ta ba. Sai da ta yi magana kusan sau uku sannan ya ɗago kansa tare da duba agogon hannunsa. Ganin da ya ta gama da wuri kafin ma time ɗin da ya sa mata ya cika, ya ɗago tare da cewa, "Na fasa fita da ita, ki koma ki wanke min farar da take gefen waccan ɗin, da ita zan fita." Wani irin baƙin ciki ne ya zo Rauda wuya, gagar magana ta yi. Domin kuwa ta san tana buɗe baki kuka ne zai ƙwace mata. Jiya kawai ta yi da gudu ta fice daga falon. Shi kuwa wani murmushin mugunta ya saki tare da furta, "Kaɗan ma kika gani, ba dai kin ce ke zai riga ce, to na zuwa ga gani waye zai da tsakanin ni da ke." Wanke mata kawai take lokaci zuwa lokaci tana goge hawaye. Taron daga sama Indo ta faɗo cikin gidan. Har za ta wuce kamar wacce aka ce ɗago idanunki. Sai ta hango da sai faman wanke mota take. Fara leƙa Indo ta yi domin tabbatar da gaskiya abin da idanunta yake gani mata. Tabbas kuwa Rauda sai. Ta haɗa zakirta Indo ta sa kanta da niyyar shigewa club ɗin Habib. Sai kuma ta ji ba za ta iya wucewa ba. Sai ta ji abin da ya sa Rauda wankin mota bayan kuma ga mai wankin mota a cikin gidan. Da wajen Indo ta yi tare da sallama.
Ɗago idanun Rauda ta da suka yi jawur, tabbacin sun ci kuka. Amsa sallama ta karo na farko da Indo ta fara kira Rauda da anti ta ce, "Anti Rauda, lafiya ki wankin mota da kanki bayan ga mai wanki a gidan nan?" Murmushin da ya fi kuka cewa ta ce, "Eh wallahi, haka kawai yau nake son wanki wa mijina motar da zai kuta da kaina. Kuma sai da ya ce min na bari, baya so na wahala. Yanzu ma yana tole, bai san na fito muna wankin ba. Ya sa anti Hindu, na ga an ce kina wajen ta yanzu." Shiru Indo ta yi ba don ta yarda da maganar Rauda ba. Domin kuma tana da masani cewa Mustapha ba ya son Rauda, a dole ya aure ta. Ta san kuma halin muguntarsa sarai. Zai iya sa ta wankin motar ma. Cewa ta yi, "Ayya, to kawo na ta ki samun ki gama da wuri kafin ya fito daga wanka." "A haƙi bar shi kawai Indo, yanzu zan gama, ai ma na kusa." Murmushi kawai Indo ta yi tare da sunkuya ta ɗauki tiyo ɗin ruwan tana cewa, "Ki dinga wankewa, ni ban dinga miki, ni zan dinga zuba miki ruwan." Haka kuwa suka yi, Rauda na wankewa, Indo na zuba mata ruwan. Tashi ya daga zaunen da yake tare da zuwa bakin windo domin ganin halin da Rauda take ciki. Ya sai idanunsa sauka kan Indo da suke wankin mota tare da Rauda. Zaro idanunsa ya tare da cewa, "What? Indo ta sa wankin mota? Lallai wannan yarinyar ta raina ni. Ta rasa wa za ta sa aiki sai Shatuna. Lallai kuwa yau za ki gane kuranki cikin gidan nan." Fitowa ya a matuƙar arziki na fosi yana huci. Masu sauraro, a nan ga mu dakata da karanta muku wannan littafi. Sai mun haɗa kashi na gaba. Kar ku manta ku ci gaba da danna mana like, comment, sharing da kuma